Ina tsammanin ka taɓa jin labarin, amma bari maimaita shi. Soja ne na babban soja, ya kai matsayin kanal. Ka san daga colonel sai major general, a sai brigadier general ko sannan major general. To colonel ne, babban soja ne. Sai ya ce da ɗan uwansa, "Ɗauko ni a mota." Ya ce da direbansa, "Ɗauko ni a mota mu tafi gida gobe a shirya." Aka wanke mota, aka gyara ta, aka yi mata full tank. Wallahi da aka yi sallah asubahi, sai ya ji ta nasiha, sai ya ce, "Kai, ai ko gaskiya ni'imomin Allah suna da yawa. Na daɗe rabon da in shiga motar haya a duniya. Me zai hana? Ga motoci na, ga rufin asiri na, kawai direba ne ya ɗauke ne kai ni tashar mota, in je in kama gaban mota in zauna. Nan ma zan ɗan samu ilimin zama da mutane, ko da wata ran babu mota." Kin san haka akan yi fa. Wallahi da motocinmu sai mu aje motocinmu, sai mu ce bari mu hau keke NAPEP ko mu hau mashin mu yawo. Amma da yake muna rayuwa cikin Hausawa, kana fita ce, "Malam, lafiya dai motar ko?" Wani zai ce, "A wallahi a to ai ɗabi'a mutane ke lafiya da kuma lafiya talau fa, lafiya dai motar ko?" Shi wani burin shi ka ce, "Ai mota ma na sai da ita ne, ka san shinkafa." Wallahi malam, ɗabi'a mutanen mu kenan. To ba haka wani ya ce da abokinsa ba, ya sai jaki, yana bakin ciki yana da jaki, shi bai da jakin. Kullum fata, mugun fata yake wa jakar, jakan ma mace ce. Sai ya gan shi babu jakar nan, sai ce da shi, "A yau ban ganka akan mutumiyar ba." Wai jakar ita ce mutumiyar. Sai ce, "Ai ta yi abin da kake so." Sai ce, "A ta mutu?" Sai ce, "Wallahi ta haifi tagwaye maza." Kaga shi dama me yake so? Ta mutu. To wannan sojan sai ya yi amfani da wannan hankalin, sai ce, "Ni ko bari in je in shiga motar haya, bari in je in shiga motar haya." Sai ya shiga motar haya. Sai suka fito daga tashar mota, sai kama gaban mota, kujera biyu, sai ya biya. Aka ce nawa ne zuwa gari? Aka yanko da aka ce mai dubu kaza ne. Sai ya ce, "To zan biya kujera mutum biyu." Ya zo za a tashi a mota, sai ga wani ya zo da yar jakarsa, shi ma yana sauri. Sai aka ce ai mota ta cika. Sai ya ce, "To ai ga gaban nan babu wuri." Sai aka ce ai kai wani babban mutum ne ya kama. To shi sojan ya sa jallabiya, ba alama shi soja ne, babban mutum ne, da wayarsa da jaridarsa a hannu. Har za a tashi sai ya ce, "Kai, bawon Allah nan, kafin mota nan ta cika za a ɗauki lokaci mai tsawo, wataƙila kafin wata mota ta gaba ta shigo, kuma hanyar da za mu ba wani kyau gare ta ba. Gashi lokacin checking point ne, kwanan nan ne ba daɗe aka yi ba, a mulkin nan na Jonathan Goodluck ne." Sai ya ce, "Ku kira shi ya zo ya zauna a nan gaban, babu komai, rayuwar guda nawa ce, dama yayi ne dan ya dan samu ya sake." Wallahi sai ya kira shi, sai ya zauna. Sai ya ce, "To nawa ne za a biya?" Sai ya ce, "Ai na riga na biya kuɗin kujerar, ka riƙe na ban maka." Kaga sai mai godiya ko? Sai aka kama tashi. Ana fitowa bakin tasha, ana fitowa bakin tasha, sai suka tada yan sanda. Shi wannan da aka biya ma kuɗin motar a kusa da sojan bai san wannan sojan ba, bai san waye ba. Sai ce, "Kaga barayin nan sun fito, duk fitinar ƙasar nan ban taɓa ganin tsinannu irin waɗannan 'yan sandan ba." Shi dai direban da ya kalle shi yana mamaki, daga fito fara tafiya fa ko canjin giya ba a gama a mota ba. Ana tafiya sai aka da Road safety, masu binciken abin nan. Sai ce, "Kaga mutanen nan?" Yana ga direba, "Kai, waɗannan kaga mucutan nan, waɗannan azalimai kenan, ai waɗannan kana neman 'yan wuta ka samu mutanen sun ƙare." Aka je gaba aka da 'yan NDLEA, masu binciken masu shan ƙwaya. Yana zuwa ya tsine wa mutanen, ya zazzage sai ya zazzage su. A'a, kowa dai a motar nan soja dai idan aka yi mutumin ya bayani sai ya daga kai ya kalle shi yana mamaki. To sai aka zo checkpoint na farko a Funtuwa. Ana zuwa dab da checkpoint ɗin sojoji, ka san kana fita Funtuwa wajen mai ruwa ɗin nan, zaka ta da drum drum an sa. Yana zuwa dab da wurin sai ya gansu, ya ce, "Tab da yan Boko Haram da yan kidnapping kenan." Wato duk kashe mutanen da ana yi wallahi sojojin nan ne. Ya tsine sojoji. Aka je checkpoint na biyu, aka je ya sunan garin, aka je yan kara, aka tada wani ya tsine ma sojoji. Aka je inda ainihin inda sojojin suka fi ko'ina yawa, kafin ka kai Gusau, kafin ka kai Kwatarkwashi, akwai wani waji nan da ake sauke mutane, kuma sai an yi cikin ɗinku. Ya ce, "Kai," ya ce, "Kaga waɗannan? To kaga daga nan gaɓar, to mun shigo, sai dai mai addu'a kawai, dan sojojin nan an jima za su cire uniform sai ta kashe mutane." Ya gama zagin sa kaf. Ana zuwa kawai sai sojoji suka yi kawai ai fakin a gefe. Ana fakin a gefe, sai sojan nan ya buɗe ƙofa. Yana buɗe ƙofa, yana buɗe ƙofa ya fito. Kawai wani soja yana ganin shi kawai sai ya kame, sai ya kwaɗa kira, "Oga, ga mai gida fa ya zo zai wuce." Mai gida a mota? Eh. Kawai sojojin suka taso su wajen 30, dan ba depot din in kalakanta wurin ne aka aje har da babban mota, har da tankokin yaƙi. To kai Wanda bai kwaɓa bakin nan nasa, ashe har cikinsa ya kulle. Ya kalle shi, shi kuma duk sojan da ana gaishe shi, duk jama'a, duk sojan suka zo. Ainihin babban su a wurin ma mejo ne, shi na ƙasa da shi. Ainihin mai lura da daba wurin mejo ne, amma zuwa suke, kowa suka zo suka gaishe shi. Ya ce da su, a ina gajiya, to ya haƙuri mu? Suka ce ai oga, abubuwa suna kyau wallahi, muna kuma godiya, Allah da ya samu gama lafiya. Saƙo mai zo, a'a ai oga sai ya ɗauko jakarsa, sai ya buɗe, sai ya ba su kuɗi, ya ce gashi ku ƙara kuɗin abinci. Ai kaza kaza. To oga, ai za a bincika mota, ya kamata a bincika mota. Ya ce ya kamata kuwa gaskiya, ai haƙƙin ku ne ku bincika mota. Kallon oga yake yana yarfewa, kallon oga yake yana cikin tashin hankali. Sai wani soja ya ce kai, sai da ko na'am ni. Sai ogan ya ce da shi koma ka zauna. Sai aka shiga mota. To wanda za su tafi sai sun hada da Sokoto. Da aka shiga mota har aka shiga cikin garin Gusau, wallahi bai kuma magana ba, ya tsit, kowanne baya, sai dai ya dan kalle shi. Sai direba ya taba shi ya ce a'a, ga wani checkpoint ɗin ya kake kalle, ina ruwanka da ni ne magana da kai ne, me na ce? Wallahi duk wanda bai iya bakinsa ba yana shan wahala a rayuwarsa.